'Yan uwa, akwai bidiyo da na saki jiya akan TikTok ɗina jiya, wato na saki bidiyo akan issue ɗin wannan bawan Allah Aminu da ake zargin uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta sa an kama shi. Wannan bidiyon da na saki ya jawo wata magana. Na ga mutane da yawa a cikin kamar mutum 900 da na ga sun yi comment. Na ga ka iya samun abin da bai fi kaso 1 ba, in ma ya kai kaso 1 cikin 100 na waɗanda suka yi comment ɗin da suke ganin akwai kuskure a cikin bidiyon da na yi. To sai dai wato kaso kamar 99 ka iya ganin cewa ba su ga kuskure a cikin bidiyon da na yi ba. To amma a cikin waɗancan kurakuran, tunda dama galibi in kana magana a cikin mutane, wani lokaci ka fi damuwa ma da ka lura da waɗanda suke cewa ka yi kuskure ɗin. Saboda su masu cewa ka yi daidai, wannan ba ka buƙatar wani abu da za ka ɗauka daga maganarsu ka sa a ranka. Amma masu cewa ka yi kuskure, wataƙila kana da abin da za ka lura da shi na kuskuren ka gyara. Abin da na gani cewa, duk da ba ma a TikTok aka yi comment ɗin ba, tunda na kai bidiyon kan YouTube ɗina, tunda ina da YouTube channel mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Ina ma sanar da 'yan uwa wanda bai san da shi ba su je su yi subscribing. Muna yin karatuttuka daban-daban a kai, kuma da yawa bidiyon ma da nake a TikTok da dai muhimman abubuwa ina kai su kan wancan YouTube ɗin mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. A kan wancan channel ɗin akwai wanda ya yi wani rubutu mai muhimmanci, wanda na ga wani ma a Facebook, tunda na kai Facebook, shi ma ya yi kusan magana makamancin wannan. To amma kafin na ce komai, abin da nake so in maimaita, na farko na ce ban goyi bayan abin da yaron ya yi na faɗa wa uwar gidan shugaban ƙasa wannan maganar ba. Sai na ce amma ni ina cewa kada ma Allah ya sa ta haƙura. Kalmar cewa kada Allah ya sa ta haƙura, ai ina da ‘yanci na magana a kai ko in shiru. In zan yi maganar, ina da ‘yanci na haƙuri zan bayar ko ca zan a ɗau mataki. Cewa kada Allah ya sa ta yi haƙuri yana nufin me? Yana nufin in ta so ta ɗau mataki ta yi duk abin da za ta yi. Saboda haka wannan ba zagi ba ne ba. Kada Allah ya sa ta yi haƙuri yana nufin in ta so duk matakin da za ta ɗauka ta ɗauka. Kuma har yanzu ina itirafin cewa wannan maganar da na yi ban janye ta ba. Dan ni ban ga abin ba da haƙuri a cikin wannan ba. To amma abin da nake so in faɗi a nan, bayan ma bidiyon da na yi jiya, akwai wanda ya biyo ni, kuma na gani ɗaya daga cikin membobi na ƙungiyar Amnesty International ya yi magana. Wallahi abin ma da ban sani ba, wai ashe yaron sai da aka yi kusan kwana 12 da kama shi, da iyayen shi da ƴan uwan shi da danginsa, babu wanda ya san inda yake. Meye bambancin wannan da kidnapping? Wane ta'addanci yaron ya aikata wanda za a ce an kama ka, ba a sanar da iyalinka ko familinka ko iyayenka, a ringa neman ka wataƙila gidan rediyo, gidan rediyo, wataƙila cigiya gari gari? Ina wannan wani irin zalunci ne? Ko shakka babu in ya yi laifi, to in dai duniya da gaskiya, hukuncin da aka yi mar ya fi ƙarfin laifin da ya yi. Sai dai idan mulki ake na zalunci da kashin dankali, wanda mu ba za mu ƙi faɗin wannan ba. Amma ko shakka babu matakin da aka ɗauka a kansa ya yi nesa da laifin da ya yi. Na farko kenan. Na biyu, kamar yadda na ga Jafar Jafar ya yi magana a kai, kuma shi ma wancan wakilin na Amnesty ya faɗa, idan babu zalunci, babu, tunda a Jigawa ya aikata laifin, to a nan za a kama shi. Yanzu ji nake malami aka kashe ɗan Gashuwa, malam, ya ilahillah. Akwai malamin da aka kashe, Dr. Gwani, yawa, ai samu ko? Wanda sojoji suka harbe shi suka garin su saci motar shi. Ai su wayannan ɓarayin, ai mutum suka kashe wanda duniyar musulunci take amfana da shi, ba ma zagi ba. Amma ai ba a ɗauki mai laifin an tafi da shi Abuja ba. Wannan masu laifin, tunda doka ta tanaji cewa a nan za a yi caji, ai a nan aka yi cajin su.
A nan aka tsare su a Gashuwa, wato a jihar Yobe. Me yasa shi wannan yaron aka karya wannan dokar aka tafi da shi wata jiha daban, aka tafi da shi Abuja? Saboda ya zagi wato wacce tafi kowa daraja? Ya zagi kenan wacce tafi kowa daraja? Kuma kalmar da ya faɗi ba zagi ba ne ba. Kamar yadda Jafar Jafar ɗin ya faɗa, ba zagi ba ne. Duk wanda yake a ƙarƙashin albashin gwamnati, in an ce ya ci kuɗin talaka, ba ƙarya aka yi ba, illa iyaka ya ci ta hanyar da ta dace ko kuma ta hanyar da bata dace ba. Idan ina yin aiki ga ƙasa ana biya na, da kuɗin talaka ake biya na, da kuɗin talakawa ake biya na. Allahumma illa idan na yi aiki da idan na aikin da ya dace na ci halal, in ban daidai ba na ci haramun, amma lallai da kuɗin talaka ake biya na. To amma duka ba ma wannan ba, tunda ba ni ba lauya ba ne, ba kare shi muke ba. Wannan masu doka, masu sanin doka sun yi magana akai, amma dai abin da nake faɗi shine babu wani abu da yake nesanta cewa wannan abin da aka yi akan wannan yaron ba zalunci ba ne ba. Kuma banda ma abubuwan da suke fitowa cewa an ringa dukan shi ko an kai shi har fadar shugaban ƙasa ko ma duka har da ita uwar gidan shugaban ƙasa. Amma kaga wannan magana ce za ka tsince ta a social media, babu wani dalili na shari'a da yake tabbatar da ita. Amma dai ko shakka babu duk mai hankali zai lura abin da uwar gidan shugaban ƙasa ta yi a ƙasar nan tun da aka hau shekara 7 da wani abu ɗin nan, bai taɓa yin abin da ya taɓa mutuncinta kamar wannan ba. Kaga wannan aikin da na sani ne, kuma na san ko ta faɗi ko kar ta faɗi dole sai ta yi da na sanin abin da ta yi. Tana can ma tana yi, dan tana hawa social media masu ƙaunarta suna gani abin da ake mata na cin mutunci ba a taɓa yin sa ba. Ga mutane suna ta yin maganganu wanda kowa ya san da ita suke, amma ba su fito sun kama sunanta ba, balle a kama su. Kana kallon abin da ake yi a social media, wannan ya hau ya ce kaza, wannan ya hau ya ce kaza, da wa ake? Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Kuma duk yanzu in ka ɗauki matar Goodluck Jonathan, matar Goodluck Jonathan ba a taɓa yin matar shugaban ƙasar da aka ringa zaginta daga nan arewa ba kamar mu. Kuma banda ita kanta Hajiya Aisha Buhari, ai 'yan kudu sun fi ko ina zaginta, sun fi kowane yanki zaginta da la'antarta. Amma me yasa bai taɓa aikawa an kama waɗansu ba a kudu? Ko saboda su suna da tsageru, suna da manya da suka san 'yanci. Sai yankin da kika fito su ne jahilai wawaye da ba su da shugabanni masu tsaya musu. Nan ne za ki iya turowa har jami'a a kama yaron su a je a ci mutuncinsa. Saboda mu muna da azzaluman shugabanni, ba wakilan da za su tsaya su kare mana mutuncinmu. Saboda muna da malamai masu kwaɗayi wanda ba za su iya fitowa su faɗi gaskiya ba. 'Yan kudu da muke gani a Twitter suna yi miki baƙaƙen maganganun da suka fi wannan. Ki aika a kama su mana. Ki ga yanda arnan kudu za su yi miki. Tunda su suna da masu kihin su. Mu ne kara zuba ba masa da masu kihin mu. Allah wadaran naka ya lalace. Kuma yake zo wannan yankin kuma kima daga nan kika fito. Kuma a nan ke ƙarfin mulkin ki zai nuna. Ke ga matar shugaban ƙasa. Izzar ki a nan za ta yi tahi. To duk ga muke yake haɗa ki kaka mamu mana. Ki je TikTok, ki je Facebook, ki je Twitter, ki ga rubutun da ake ana faɗin kalmomin da suka fi wannan. Ki zo duk ki kama wa'annan mutanen. In kina da gun da zaki ajiye su. Zaki wallahi ni ma ban ga rubutun ba da yaron ya sai bayan an kama shi. Kowa ma bai san yayi ba. Sai ƴan kaɗan. Yaron wa ya san shi? Wa ya san wannan yaron? Irin wannan kamun da kika wa wannan yaron duk talaka zai so ai mai irinsa, domin wannan yaron ya samu ɗaukaka kenan. In ba sa abu har abada har ya mutu ɗaukakarsa kenan. Yanzu ko makarantar ya koma ya zama celebrity, abin da ake cewa sai dai, ko ba haka ba ne ba? Ko makarantar ya koma ta Dutse inda aka kamo shi, malaman makarantar ma kowa sai ya san shi, ba wai ɗalibai ba, kowa ya san shi, har ma sai da abinci a makarantar. Wannan ɗaukaka kika ƙara mar, ke kuma kika ƙasƙantar da kanki. Wannan kuskure ne. Ina jin baki tantaɓi ofishin masu baki shawara ba kika yi wannan hukuncin. Amma dai ko shakka babu abin da muka faɗi ni ban ga wani kuskure ba.